Wani gidan tun gidan ubansu ne da ya mutu, har yau ba a raba gado ba, har 'ya'yansa ma sun zo suna gini a cikin gidan, ganan ƙannensa mata, wata ma mijin da take aure ba su da cin yau balle na gobe, amma bata isa ta yi maganan gadon su ba saboda za a ce za ta raba zumunci. Allah da ya raba gadon shi zumunci ya raba? Dalla dalla idan aka yi mutuwa biro Allah ya ce a raba, mimma qalla minhu aw kathur. To na da wahala kaga wata an ɗauki gadonta an bata, saboda shi yana ganin in mijinta ya mutu ko wani ɗawainiya gidansa za ta zo, saboda haka bata isa ta zo ta yi maganan gadonsu ba. Amma fa a gidansu har 'ya'yansa sun yi aure sun yi gine-gine a cikin gidan. Gado yana daga cikin abin da ba a ɓata lokaci a kansa in ba zalunci kuke so ku yi ba. Abin da ake buƙata in ya tabbata rabawa ake yi. Ɗaki kaza na wane da wane ne, gida kaza na wane da wane ne, waje kaza na wane da wane ne. In ma zai bari a ci gaba da amfani da shi, amma dai an san nawaye. In guguwa ta zo ta yaye gidan, Allah ya sauwaƙe, an san ɗakin wa ta yaye.